Sheikh Jingir na shan zagi kan dakatar da Sheikh Alƙali Zaria. Aminu J Town ya zazzagi su mai sana'a kan tallata Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi, ana ta rikici da cece kuce a social media bayan da aka ji labarin ƙungiyar Izala ta dakatar da tafsirin Sheikh Alƙali Zaria a Damaturu. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka ƙara rincaɓewa bayan da rashin tsaro ke neman yi wa kowa ƙatutu, malamai da suke faɗan gaskiya kuma an fara bi musu bita da ƙulli. Lalle wannan abu shine ya rikita wa mutane lissafi, sannan kuma ya ɓata musu rayi. To ana cikin haka sai ga 'yan TikTok sun shigo ciki, inda suka kira Malam Alƙali Zaria da ya fita daga ƙungiyar Izala ya dawo TikTok ya ci gaba da musu wa'azi, su suna son sa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Wato kowa ya san a wannan lokaci bamu da kaman Dr. Sheikh Alƙali Zaria a wannan gaba. Wallah bamu da kaman shi a cikin malaman nan. Shi ke fito da gaskiya ya tsage ta kuma ya gaya musu, kuma ya gaya musu saƙon Allah. Wato dakta, ka isar da saƙonka, ka isar da saƙonka, ka isar da saƙonka. Dakta, idan ma sun ƙi su zo su ji wa'azin, har ofis yake bin su kuma ya je ya gaya musu saƙon Allah. Babu tararraji ba komai, saƙon Allah ya je isar, kuma ya isar, wallahi saƙo ta je. A irin ɓacin rai da shiga yanayi da al'umma suke ciki da tausayi irin na Dr. Alƙali Zaria, ya fito yake bayanin cewa za a fayi fa alƙunut mai zafin, amma za a jira umarni daga sama, shi yana jiran umarni, biyayya. Sai kuma gashi campaign national coordinator na Tinubu, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya dakatar da Malam Alƙali Zaria da gabatar da tafsirin shi a Damaturu. To campaign national coordinator na Tinubu, Sani Yahaya Jingir, wannan din ne baka so a yi alƙunut din da malam ya ce za a yi mai zafin ne, shine ya dan taba ku, saboda kun san zai taba ku. Allah sarki Dr. Alƙali Zaria, mun gode maka, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah kuma ya kare ka daga sharrin masharanta. Amma wallahi ka aika sako kuma ka idar da sako kamar inda Allah ya ɗaura maka nauyi, ka sauke nauyinka. Wai abun kunya, malami ya fito yana faɗan gaskiya akan abin da ake wa talaka, wai sai a dakatar da shi da wa'azi. Shi kenan ya fito ya faɗi ƙarya, ya hau mimbari yana tallata Muslim Muslim ticket kamar yadda aka tallata a baya. A to ai shi Allah ya tsame shi, wallahi shi Allah ya fitar da shi, ya riga ya tsallake. Wato campaign national coordinator na Tinubu, idan ka dakatar da Malam Alkali Zaria, za ka dakatar da ire-irenmu ne? To ai mun kuma ba za mu dakatu a gurinka ba. Campaign national coordinator na Tinubu, mu yanzu muka fara, yanzu muka sa kafa. Wallahi Dr. Alkali Zaria, ka fita daga cikin ƙungiya kawai, ka ja masallacinka ka ci gaba da da'awa inda ta kamata. Ka fita kawai daga ƙungiya, wallahi ka fita daga ƙungiya, ka bar wannan kungiyan, ka ja masallacinka gefe kawai ka ci gaba da da'awanka. Dan in ba haka ba za su hana ka isar da saƙon Allah in dai har kana ƙarƙashin ƙungiya kuma kace kai zaka musu biyayya, to akwai fa matsala fa. Dr. Alƙali Zaria, kawai ka fita daga ƙungiya, ka ja gefe, ka ci gaba kawai da da'awanka. Ka zamo irin su Albani Zaria, Allah ya musu rahama, irin su Dr. Malam Idris, Allah ya musu rahama. Ka zama irin su kawai, ka ja gefe ka ci gaba da aika saƙon Allah, tunda kai mai son tsage gaskiyan ne, kai mai son faɗan saƙon Allah ne, kai baka daga cikin irin masu magun magun masu ci da addini. To don haka ka ja gefe kawai, ka fita daga ƙungiya ya fi maka. Sannan muna miƙa saƙo wa national campaign coordinator na Tinubu, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, idan an dakatar da su Malam Dakta Alkali Zaria, da a iya dakatar da su Suwai ba ne? Yau za a ce su Suwai ba ku sauke kyamara, kar ku sake magana akan wannan gwamnati? Wallahi tallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba, sai mun faɗa. Ya ku azzaluman shugabanni fa, ku fa sani, na imani da Allah da Annabi, idan kuka yi wasa sai kun turmusu a cikin wutan jahannama. Wallahi duk alamomi ya nuna a tattare da ku, da magoya bayan ku, da malaman cikinmu da suke bayan ku. Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin ku. To idan an hana Alƙali Zaria ya gabatar da alƙunut, ai za mu yi abin mu a gida, ko da a hana mu ne? Za a hana mu? To wallahi sai mun yi. Ai alƙunut kan muna ta jefa, kuma ba za mu daina jefa ba. Allah ba za mu daina jefa ba. Duk wanda yake da hannu a ciki ta sauka masa.
Da yake an san matsalan alkunut din, shi ne aka yi gaggawan sauke shi, aka ma hana shi. Tabdijan sai da kai national coordinator campaign na Tinubu, national director coordinator campaign na Tinubu na Najeriya ma gaba ɗaya. To idan ka hana Alkali Zaria, ai mu ba za ka hana mu ba, ko mu za ka hana mu? Yanzu muka fara.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town ya zazzagi su Mai Sana'a kan tallata Nuhu Ribadu da Tinubu da suke. Aminu J Town da ya alaware da irin abubuwan da 'yan masana'antar Kannywood ke aikatawa na rashin ɗabi'a da kuma rashin kunya. Mutane na cikin wahalhalu, amma kuma suna nan suna ci gaba da tallata 'yan APC. To lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe. Lalle ya kamata mutane mu fahimci wani abu. A halin yanzu fa ƙasar Najeriya na dab da tattalin arziki da sauran abubuwa da rashin tsaro na gab da kai mu ƙasa. Ganin abubuwa babu hasashen mai daɗi. Lalle ya kamata 'yan Kannywood su gane tallata 'yan APC ba wai zai kawo musu ƙarshen wahalan da suke ciki ba ne. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan sako ne daga ainihin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, NSA, ya ce a gaya muku maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce. Dukkanin wani wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, ya ainihin garzayawa police station ya sanar domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi a rayuwa. Ko baƙuwar fuska ko baƙin mutane, sai ka saɗaɗo ka naɗe, kuma ka je ka sanar a police station, ba za a ce ga wanda ya zo ya faɗa ba.
Ƙarshen maganar banza maganar wofi. Nuhu Ribadu ya turo shi a matsayin shi na wakili a gaya wa al'umma cewa a duk inda kuka ga 'yan ta'adda ko wani ɓata garin da ba ku yarda da shi ba, ku je ku yi report. Musa Mai Sana'a, yan tsakani da Allah, da ni da kai duk ba ma ganin 'yan ta'addan da ke shawagi a social media, mutanen da suke buɗe account da TikTok, SIM card suke zuwa su siya, su sai waya, su yi rajistar layi, su zo su buɗe account na TikTok, su hau live awa 2, awa 3, ana tattaunawa da su awa 4, su kama mutum su dake shi, su yi bidiyo, su yi posting. Idan muna live suna haurowa. In za su je gari ta'addanci, suna zuwa su ajiye leta, su ce rana kaza za mu zo. Duk wanda ya baka leta fa ya ce ma ga ranar da zai zo. Yana nuna maka cewa duk uban da kake ganin zai iya tsaya maka, ka je ka kira shi, shi kuma ran da ya sa date zai zo. Sannan ran da suka saka date, a ranar suke zuwa su kwashe mutane, su saci na sacewa, su yi fyaɗe, su dagargaza garin, su yi abin da suke so su tafi. Amma Musa Mai Sana'a ya ce duk ba ku sani ba, duk ba su san inda wayannan abun yake ba. Shi aikin shi an tura shi ya buga gari ya cikiya ina ɓata garin suke. Duk na social media baka ganin su. Ga su nan a Maiduguri, sun je Maiduguri, garin Gwoza a Goshe, sun yi bidiyo cikin masallaci, sun ce ba za su bar garin ba har sai an yi sallah, za su canja wa garin suna. Amma duka kana maganan ba ku san inda suke ba. Wai ka ji wata maganar banza, wai ka je ka samu police station mafi kusa ka yi report. To ai barin gaya maka matsalar polisawan mu, ba duka ba, akwai nagari. Amma zan kai report ka ce ga wani dan ta'adda, idan suka kama shi ko kidnapper ne, wallahi sai an ba da belin shi. Ran da za a ba da belin shi kuma, kai da ka zo kai report, za a same shi a lungu a ce to kai hankali da wani, makiyinka ne. Kai fa kai report ne a kama mutum domin a gyara kasa, amma za a ba da belin sa, kuma dan sandan ne zai ƙara zuwa ya ce mai to kai hankali da wani. Ba fa zai buɗe a kai hankali da an ce ma kai hankali da wani, an gaya maka cewa shi ya informa aka kama ka. Ai mu yan sandan mu inda suka kware shi ne ka saci waya ko ka sai wayar sata ko ka yi wrong parking. In suka zo wucewa da gudu suka ga tayar mota kaɗai akan titi, wallahi idan suka sako suna wani huci, kai ka ɗauka kiyama ce za ta tsaya. Musa Mai Sana'a, ku ji tsoron Allah, ku daina siyasantar da al'ummar ku, ku daina siyasantar da rayuwar mutane. Dama a baya mun gaya mutane, lokacin da aka yi zaɓe Tinubu ya ci, ana kashe-kashe, muka ji ku tsit. Mu kaɗai yan TikTok muke fitowa mu ce kaza ya faru, kaza ya faru, a gyara kaza. Mun gaya wa al'umma su jira zaɓe yana zuwa, za su ga dawo ku. Yanzu zaɓe ya zo, akwai wakilin shinkafa mai tsakuwa, ga ka kai ma ka fito kun ce an ɗora ku wakilci ne. To mu muna daidai da ku insha Allahu. Ba cin mutuncin ku za mu yi ba, amma za mu tabbatar wa talakawa ba ƙaunar su kuke ba, kuna ƙaunar aljihun ku ne, kuna taimakon kanku da kanku ne, ba kashe su da ake shi da damuwar ku ba wallahi.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Sheikh Abubakar Salihu Zaria. Sheikh, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To ga sanarwa kun fitar bayan sanarwar dakatar da kai wa'azi da aka yi a wannan watan Ramadan. Wane ƙarin haske za ka yi kan wato abin da ka fitar kai matsayar taka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗa ne ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, National Headquarter Jos, Ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan ƙungiya bana Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tura malamai 678, kuma ni ina ɗaya daga cikin malaman da ya tura, kuma ya tura ni garin Damaturu. A matsayina na ɗa a wannan ƙungiya, da'a ne kuma ni mai biyayya ne ga umarnin shugabanni na, matuƙar bai saba ma Alƙur'ani da Sunna ba. Saboda haka na anshi wannan umarni da kuma wannan dakatarwa daga shugaban majalisar malamai hannu biyu, ina mai da'a, ina mai biyayya.
Wannan dakatarwar da aka yi maka ta biyo bayan kalamai masu zafi da ake gani kai akan gwamnati, kamar ka janye kalaman naka kenan yanzu misali?
Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar buruci. Mu dai muna ƙarƙashin da'a ne da biyayya na shugabanci. Ni ba ni na kai kaina Damaturu ba, tura na akai, waɗanda suka tura ni kuma su ce in dawo, kuma na dawo da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Ma'ana yanzu haka ka baro garin Damaturin kenan, ka dawo gida.
Na baro Damaturu.
To shine na.